Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ɗalibin makarantar Bethel ya ce ba zai dawo gida ba, 'yan bindiga na gwangwaje shi da ababen duniya. A wani labarin na daban kuma, 'yan bindiga sun kwashi kashinsu a hannu yayin da suka kai hari ofishin 'yan sandan jihar Kogi. Har wa yau za ku ji cewa Jamhuriyar Benin ta yanke sake tsare Sunday Igboho na tsawon wasu watanni. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ƙungiyar AU ta zaɓi sabon shugabanta. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda Mani ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa a gasar AFCON ta shekarar 2021. Kanun labaran namu kenan. Domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Rahotanni daga jihar Kaduna suna cewa ɗalibin da shi kaɗai ya rage hannun masu garkuwa da mutane, ɗan makarantar Bethel Baptist, ya yi mursisi ya ƙida a gida, inda ya bayyana yadda yake jin daɗin zama da 'yan ta'addan. Kazalika 'yan bindigan sun damƙe mamban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN, wanda ya kai kuɗin fassar da 'yan ta'addan suka buƙata bayan ya kai musu saƙon. Rahotannin sun ƙara da cewa shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta CAN reshen jihar Kaduna, Reverend Joseph John Hayab, da mataimakin ƙungiyar Arewa sun nuna damuwarsu saboda ganin yadda ɗalibin da shi kaɗai ya rage kuma mafi ƙanƙanta daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ya yi watsi da tayin da aka yi masa na samun 'yanci daga hannun 'yan ta'addan. Idan za a iya tunawa, an yi garkuwa da ɗalibai 121 na makarantar Bethel Baptist a ranar 5 ga watan Julin shekarar 2021 a harabar makarantar da ke kan titin Kaduna zuwa Kaciya a Dishi, ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna, amma daga bisani aka sake ɗalibai 120. 'Yan bindiga sun kwashi kashinsu a hannu yayin da suka kai farmaki ofishin 'yan sanda da ke yankin Okene na jihar Kogi da yammacin ranar Lahadi. 'Yan ta'addan sun haura 30 a cewar wata sanarwa da kwamishinan watsa labarai na jihar Kingsley Fanyo ya fitar yayin da yake tabbatar da aukuwar lamarin. Kwamishinan ya ce ɗaya daga cikin 'yan bindigan ya gamu da ajalinsa yayin da sauran suka ari na kare ɗauke da raunukan alburusai a jikunansu. Ya kuma ƙara da cewa jami'an sun ƙwato babura biyu, bindigu da alburusai daga hannun 'yan bindiga. A cewar rahotanni, wannan shine karo na biyu da 'yan bindiga suka kwashi kashinsu a hannu, inda akalla 'yan bindiga 10 suka sheƙa lahira yayin da suka kai hari Yaba West a watan Disamba. Saɓanin raɗe-raɗin da wani lauya mazaunin Abuja, Pelumi Olajengbesi, ya yaɗa a ƙarshen mako na cewa nan ba da jimawa ba za a sako ɗan awaren Yarbawa Sunday Igboho, gwamnatin Jamhuriyar Benin ta sake sabunta tsare shi a gidan yari na watanni 6. Sabuntawar ta zo ne ƙasa da kwanaki 2 bayan da Olajengbesi ya bayyana hakan, duk da cewa tun a lokacin ya yi murabus daga tawagar lauyoyin da ke kula da shari'ar Igboho, in ji rahoton Tribune. Sai dai lauyan Igboho, Chief Ayomi Aliyu San, a daren ranar Lahadi ya bayyana cewa gwamnatin Jamhuriyar Benin ta sabunta zamansa a gidan yari ba tare da ya an saurari ƙarar ba. Igboho yana tsare a Jamhuriyar Benin tun bayan da jami'an tsaron ƙasar da ke nahiyar Afirka ta Yamma suka kama shi a filin jirgin saman Cotonou a lokacin da yake ƙoƙarin shillawa Jamus a watan Yulin shekarar 2021. Igboho mai shekaru 49 da haihuwa ya bar Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin bayan da gwamnatin tarayya ta ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Jami'an hukumar kwastam ta Najeriya sun kama ƙananan wuƙaƙe ƙirar ƙasashen waje guda 60 da kuma ƙunshi 250 na tabar wiwi da kuɗinsu ya kai naira miliyan 10.4 da aka yi fasaƙaurinsu a jihar Kaduna.
Kwantrolan hukumar kwastam na rukunin B da ke Kaduna, Albashir Hamisu, ya ce ƙananan wuƙaƙen da aka yi fasakaurinsu suna da matuƙar haɗari, don haka za a miƙa su ga hukumar 'yan sanda. A cewarsa, ita kuma tabar wiwin da an yi sake ta shiga gari, ɓata gari ne za su riƙa amfani da ita domin aikata laifuka a jihar. Kazalika ya buƙaci hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA da ta gudanar da bincike domin gano inda ake samu tabar wiwin da kuma cafke masu fasakaurinta zuwa Najeriya. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta NCDC a Najeriya ta ce ƙarin mutum 36 ne suka kamu da cutar corona ranar Lahadi. A rahoton da ta wallafa ranar Lahadi da dare, cutar bata kashe kowa ba. Jihohin da aka samu sabbin kamuwa biyar ne, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin kuwa su ne jihar Lagos, inda aka samu mutum 23, a garin Abuja kuma mutum biyar, a jihar Osun mutum huɗu, a jihar Taraba mutum uku, yayin da a jihar Nasarawa aka sami mutum ɗaya. Ya zuwa yanzu jimillar mutum 253,727 ne suka harbu da cutar a Najeriya, sannan ta kashe mutum 3,139 tun bayan ɓullarta a watan Fabrairun shekarar 2020. To, daga wannan rahoto na cutar coronavirus sai kuma labarin ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta zaɓi shugaban ƙasar Senegal Macky Sall a matsayin sabon shugabanta na wa'adin shekara guda. Ƙungiyar ta zaɓi shugaban na Senegal ne a taron ta karo na 35 a shekwatata da ke Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, bayan ƙarewar wa'adin Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Ƙarshen taron koli da suka kammala a ranar Lahadi, shugabannin sun yi kakkausar suka kan jerin juyin mulki da aka yi a baya-bayan nan a wasu ƙasashen nahiyar, wanda ya janyo ƙungiyar da dakatar da ƙasashen daga wakilci a cikinta. Shugabannin sun kuma dakatar da muhawara game da wakilcin ƙasar Isra'ila a matsayin 'yar kallo a ƙungiyar, wanda shugaban hukumar gudanarwarta Moussa Faki Mahamat ya amince da batun cikin watan Yulin bara. Sai kuma labarun wasanni. Ƙasar Senegal ta lashe gasar cin kofin ƙwallon Afirka ta farko a tarihinta bayan nasarar doke Masar da ci 4-2 a bugun fanariti a wasan ƙarshe da aka doka a filin wasa na Olembe da ke Yaounde, babban birnin ƙasar Kamaru. Bayan shafe shekaru 60 tana jira, tun da farko Sadio Mane ya barar da bugun fenariti a mintuna na shida da murza leda, har sai da aka shafe mintuna 120 ana fafatawa ba tare da an samu wanda ya ci a fili ba, har sai da aka kai bugun daga kai sai mai tsaron gida, Manen ya fidda kitse a wuta bayan da 'yan wasan Masar biyu suka barar da bugun na daga kai sai mai tsaron gida. Ɗan wasan tawagar Indomitable Lion na Kamaru masu masaukin baki, Vincent Aboubakar, shine ɗan wasan da ya fi zira ƙwallo a gasar da ƙwallaye takwas, kuma ya karɓi takalmin zinare. Sai kuma mai tsaron ragar Senegal da Chelsea Edouard Mendy ya zama golan da ya fi takwarorinsa a gasar. Ɗan wasan Senegal da Liverpool Sadio Mane ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa a gasar. Sai kuma golan Masar Muhammad Abu Gabal Gabaski shine ya zama gwarzon ɗan wasan ƙarshe na gasar AFCON. Gwamnatin Senegal kuma ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu domin murnar nasarar da ƙasar ta yi na lashe kofin gasar nahiyar Afirka ta AFCON a karonta na farko. To, wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.